Alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce dai ta aku Hadiza Aliyu Gabon. A yau zan gabatar muku da babban bakonmu, uba ne a gare mu, uba ne a duk entertainment na arewacin Najeriya har ƙasashen waje. To jama'a, a yanzu za mu gabatar muku da babban bakonmu a wannan mako mai suna Alhaji Shehu Ajilo. Barka da zuwa, baba.
Rage da ya ji Hadiza.
Alhamdulillah.
Ya hidindimu?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya rayuwa nan?
Lafiya kalau.
To Allah ya mana jagora.
Amin amin.
Allah ya wuce mana gaba.
Amin amin. Baba, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Ya kai kasance kanka a waƙa?
To kin san an ce abin da Allah ya sa za ka ci sai ya baka abinci ta hanyar. Ni da gidanmu gidan malamai nake. Akwai wani gari a can Kano a ce Rikadawa. To a Rikadawa akwai wani ƙauyen ce Cikawa. To nan gidan liman, a nan ubana fita ya dawo ɗan guziri, zaki ce Ajilo ɗan guziri. To a nan ne Allah ya bashi mu. A nan garin shi kuma yana irin kiɗan gangan noma, irin babban ganganan ta masu jefa garma sama. To sai muka ta mana yawa. Sai na sami ƴar ƙarama tallafe kiɗa, 'yan mata na rawa. Zan tsuguna in sa gwiwa ta a ƙasa, 'yan mata su kewaye ni. Ina ba su waƙa suna amsa, ina ba su waƙa suna amsa. Har aka zo ga mulkin Shagari, sai aka zo aka ɗauke ni malamin makaranta a lokacin. Lokacin Makarfi tana ƙarƙashin Ikara. Aka ɗauke ni malamin makaranta, ina photographer, ina da video camera, ina da kyamarori na ɗaukan hoto. Ina da studio a Maraban Jos, ina da shi a ɗan guziri. Ha, sai ya ce to kai ni fa na daina kiɗa. Kawai zan kuma waƙa ne. Saboda Allah ya jarabce ni da ƙaunar Shata. Ko gona na je ina noma, waƙa Shata nake. Har mutanen mu aka kawo wata ƙungiya ba a san Shata. Na ce wannan ai yawa ne. Allah ya nuna mutum. Mu ce za mu ja da shi, ba za mu kai ba. Kamar annabawa a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma mawaƙan aka ce ga Shata, Allah mai hankali fatiha. Ko ka fi shi waƙa, Allah ya ba shi babban rabo mai yawa. To shine ta nan dai waƙa kuma Hajiya Hadiza ga ta Allah ya kai mu alhamdulillah. Ga irin kunan da ƙarshe mun sadu da ku.
Sosai.
Mun tsufa kuna ƙaunar mu.
Alhamdulillah.
Kamar irin su wani ana ce shi El Mu'azu, irin su Ala, irin su Iya Zango. Kin gane? Irin su Baban Chinedu, irin su Rarara, alhamdulillah, irin su wata ana ce mata Hadiza Gaban. To kuna ƙaunar mu.
Haka ne.
Ba abin za mu ce muku Allah ya kawo kyakkyawan ƙarshe.
Amin baba.
Yadda kuka fara da mutunci Allah ya sa a gama a mutunci.
Amin.
Allah ya kawo da idan makiya da mahassada da azzalumai dan albarka annabi.
Amin baba.
Mu dai tamu ta kusa karewa.
Allah ya sa mu gaba da lafiya.
Saboda annabi. To shine har na zo Kaduna kuma ne zama na.
Alhamdulillah. Baba, da gaske an ce ka taɓa auren 'yar Shata? Kuma ya aka yi ya baka aure?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kin to gado magana. Lokacin da 'yar Shata ana bikin wata 'yar Shatan kuma ce mata Sadiya a Kano, a nan Kurna. Sai matan wannan wata ƙungiya da mawaƙa suka haɗa ba su ƙaunar Shata. A'a, sai a gidan da aka je taro Shata ake nema a zaga. Kuma Shatan suna gaba da wani. Ni ko ba zan yi fushi da wani saboda Hadiza ba. Fushi da mashin wani haramun ne.
Haka ne.
Na ji yan jarida aka ce za a ban shugaban mawaƙa a Maraban Jos, na ce wallahi ba zan iya riƙewa ba. A ka an sa mana. Na ce wallahi ba na so. Na ga ana so a gaba da wani ne. Kuma ya fi ƙarfin mun ji Allah. Ya zami da Allah. Bikin yashi ɗaya da ya tashi sai matan suka ce ai ni za su ɗauka bikin a Kano a nan Kurna. Ina waƙa kuɗi suka ƙi fitowa. Sai matan Shata suka min irin kyautar ta gidan kashe ahu. Wannan ta ce ta bani fuloti, wannan ta ce ta bani yashi, wannan ta ce ta bani bulo, wannan ta ce ta bani kwano. To akwai ta jika Shata ce mata Baturiya. Ta yi to kwa bashi gida ku bashi mace mana. Sai Hajjaji ta miƙe ce ni ina son shi. Ni ina son shi. Kin gane ko? Shikenan sai muka miƙe ina rawa ina ango mijin amarya ga Shehu Ajilo na Hajju ya zo Kurna. Sai kuɗi suka dinga shigowa. Gashi kaina nake wasa kuma abubuwan ina zuwa. Da safe Shata ina Maiduguri. Ina mamar yayi Abdulmumin Aminu Kaset. Sai aka yi mai waya. Ai Hajjaji tana son Ajilo. Yace wani yaron mai ƙaunata? Ce eh tana son shi ko? Tana so. Shikenan sai.
Sanadin auren kenan.
Masha Allah.
Aka ɗaura aure, aka yi biki a Maraban Jos, aka yi biki a Huntuwa, aka je ɗan guzuri kwar gidan tsohona, nan ma aka yi biki. Kuma duk inda gun kuno da Shata ya zauna. Har safe za ka yi ana hidindimu.
Masha Allah.
Wannan shine har Allah ya kawo rabon mu kuma.
Da aka baka ita, sai kai ma ka ji kana son ta.
Hajiya Hadiza, ai in kana son tarayyan arziki, matsi mai arziki. In ka matsi matsayaci, komai mutuncinka matsayaci za a kalle ka. Kin gane?
Haka.
Daga shi alhamdulillah yanzu ina cin arzikin Shata.
Masha Allah.
Tun da za a ce ai dan gidan Shata ne. Allah ya kawo rabon mu da ita, za ta ɗauki rayuwan mai zafi. Ita yar wani ne. Na ce Hajiya ki haƙuri. Ke ubanki ne mun sani. Amma mun fi ki cin arzikin shi. Kuma shi ya zama ni ko ni ba zan ce dan Shata ba, ni ma dan takara ne. Ya zan ci zaɓe in zama wani? Kin gane?
Na gane.
Wuri ya zo ya rabu. Yarinya har ta fushi ta kwashe katifunta waje ɗaya. Ni ma sai so irin ƴar ƙaramar katifun ta 'yan makaranta na sa a waje ɗan ɗakinta.
Allah sarki.
Duk ran kwananta sai in je katifa ta in kwanta. Wallahi nake gaya miki. In aka kawo abinci sai in ɗauka a kwantan juya a kwano na. Wallahi mun fita uku aka. Abin ya ishe ta ishe ta ta kama kuka. A har rubuwa ta zo. Aka yi aka koma da ita nake. Shata ya kira ni shi zai na sarautan maji daɗi. A ce ranka da ya yi sarautan maji daɗi ta bayan sarki ne. Ni ko ba bawa ba ne a nan gidan. Sai kunna sigari haka ya kallon. To me kai? Na ce ni yarima ne. Kin gane ko? Na ce ni dan sarki ne a nan gidan. Tunda ina auren yar sarki.
'Yan sarki.
Shi ne aka mana ɗin yarima.
Shikenan.
Yarinyar nan aka yi aka yi goma da ita ce ni mutunci na da ubanta ya fi auren nan. Mutuncin ni da ubanta ya fi aure ta. Shikenan yarinya dama sikila ce.
Ya.
Ciwo ya tashi sai ta gangara ta riga mu.
Allah ya gafarta.
Amin saboda amin.
Waye ubangidan da ya fi kowane ubangida a wurinka?
A gona. Eh to gaskiya ki ne. Ba zan iya manta da Sha'ibu Gadar Gayan ba. Shi ya fara kai ni Maka a duniya tun ana biyan makan 22,000. Babbar kujera 1986.
Masha Allah.
A cikin arzikin da Allah mai na fara ganin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin arzikin da Allah mai na sayo ta mota a Wuntuwa 60,000. A nan garin Kaduna Gadan Gayan aka sai da wannan motan ya shiga 100,000 aka sai mata 150.
Masha Allah.
To ina zan manta shi.
Ba za ka manta ba.
Ko ina ɗakin matar shi in na waya wallahi zai daga.
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Alhaji Shehu Ajilo. Kada ku matsa, ku tsaya, za mu ci gaba.
Yanzu haka take so a ƙara kiranta makeup fi sabilillahi? Ta kashe wayar ma.
Yanzu shikenan babu makeup babu hoto?
Akwai inda za mu je ki kalli makeup ɗin fuskata a ɗan ƙanƙanin lokaci aka min. Sannan suna yin photoshoot ɗin da kuke so ku yi, duk abin da kuke so suna yi.
Na samu abin posting yau akwai update.
Bayan gurin ɗaukan hoto da kuma makeup studio da muke da shi. Muna kuma da apartments da muke bayarwa domin biki, suna, birthday party ko kuma zaman ango da abokanansa ko kuma amarya da ƙawayenta.
Za ku iya samun mu a number SSQ4 SMC Quarters, unguwar Dosa, Kaduna State, Photo House.
To jama'a masu kallon mu, barka mu da dawowa. Wace kyauta ne aka taɓa yi maka wacce ba za ka taɓa mantawa ba a duniya?
Hajji Hadiza, na ɗaya a kin ga Shata ya ban mace.
Gaskiya ne.
Kyautar mutum fa, Hajiya Hadiza. Kyautar mutum fa.
Gaskiya ne.
Ai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bautan Allah. Kyautar mutum. Kin ga ba zan manta da kyautar ba. A wannan maganar da muke da kenan na jin bai fi wata 2 ba nan baya. Ko wani ban Allah yana aka duk kun san shi. Da ya ce wane ne kaga an tuna mai kaman asiri.
Haka.
Sai wani ba lamba shi na kira shi. Sai ya ɗauka, na ce Allah shi taimake ka. Allah shi kare mana kai. Inda ka sa gaba na mutunci Allah shi kai ka. Sai ce wane ne kuma ce Ajilo ne.
Ya ce Ajilan gaskiyan ko na wasan? Na ce na gaskiya ranka ne. To yanzu kai ne kai waƙa Jakadiya Jakadiya Jakadiya? Na ce ni ne. Da na buɗe waya ta yi na ga ya hau
WhatsApp.
Sai na zai tuɗa mai waƙar Jakadiya. Ina ga miki wani bai hota biyu ba. Ya gama jin waƙa ya tuntsire dariya sai ya kira ni. Ce yanzu kana ina ne? Ina Jakadiya? Na ce ta tafi lahira. Wallahi kuwa. Ya ce to kai kana ina? Ce gana unguwar shanu, unguwar Kanawa. Amma ba na fita yanzu saboda na sami paralyze.
Haka.
Sai ayya ayya yi salatin shi. Magan fira ce to kana da account? Na ce na shi. To turo baka na kati.
Allah sarki.
Hajiya Hadiza sai ga miliyan 1.
Masha Allah.
Wallahi nake ga in na ce gashi ne duk kun san shi nan.
Allah ya sarki. Allah ya saka mai.
To abin an ce wala ci su rufa mutum asiri.
Gaskiya ne.
Saboda matsalar nan tana da matsala.
Wace ce, wacce waƙa ce bakan damiyarka?
Bakan damiya a guna. To kin san ita bakan damiyan waƙa ba duka ne san ta ba. Yau na zage nema Hadiza Gabon waƙa ake nema.
Gaskiya.
Ba ma duk mutum ke son waƙa ba sai mai kaunaki.
Haka.
Wani ma da ya wani shegewa ke ma waƙa. Haka dan adam yake.
Haka ne.
Kin gane? Haka halin dan adam yake. To bakan damiya ka kira ma kanka ruwa. Kin ga bakan damiya ta ce ai ba malamai ba ne, ba bori ba shi ba tsafi. Yace yan na gado na shike ta na gagare ku. Kin ga ya kira ma kanshi ruwa ko? Ya kuma zagi maroƙa. Kin ga ya kira ma kanshi ruwa ko? To ni waƙa kamar kamar akwai waƙar da nake so ni.
Wacce ce za ka iya kai mana baki biyu a ciki?
Eh?
A cikin waƙoƙin?
In na miki baiti ɗaya zaki ƙara sauran. Kin gane? To amma a taƙaice bari yanke miki kwan ga miki waƙar.
To.
Halin ɗan adam. Hajiya Hadiza na karanta mutum iya kallo na. A cikin izu 10 na mutum na karanci sutura ɗaya. Don wane kai? Shi sa ne waƙan halin ɗan adam sai Allah. Na ce ɗan adam mai bakin dariya. Amma a zuci ba kai sai gane mutum ba. Sai dai Allah da ya mutum. Shi sa ko ita waƙar na santa. Amma duk halin ɗan adam ba dama halin ɗan adam sai Allah. Mutum tara daidai Allah imu har yau ba mu kai 10 ba. Ɗan adam da mun cika 10 cif ku tabbatar da mun ci bakar wuyar mu a juna. Kuma haka ne.
To jama'a kada dai ku matsa. Yaya kake kallon waƙoƙin gargajiya a yau?
To, an ce sarki 10 zamani 10. Masu waƙoƙinmu na yanzu iyayensu da su suke ba mu kuɗi mu ci. Kin gane? A da ko budurwa ba a ma mawaƙi. Sai a ce ai maroƙi ne maroƙi. To ka je maroƙin ne. Sai ka wai gari maroƙa suka yawa. Addinin Allah ya ce in roƙe-roƙe zai yawa. Kashi ne. Zinace-zinace zai yawa. Kashi ne. Cin mutunci, gulma, sakarci, bakin ciki, gashi du'a ne. Shi sai ga na koma waje ɗaya har Allah ya sauka min da ciwon nan. Ne zama na a gida. Wallahi na gida na lokacin wata 2 ba dai kokar gida ba. Kuma Allah bai hana tuwon dawa ba ko tuwon masara ga sunan dai ana ci.
Alhamdulillah.
Kuma aka samu zamani ga sunan irin su Hadiza Gabon, irin su Yalma Ma'azu, irin su Aminu Ala. Iyayen gidanmu ne. Ba wanda bana cin arzikin shi wallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi. Idan an taɓa yin taro kina gun. Wallahi su sai ga yar fa'in wazin yasan da Buhari zai zo Kaduna. Wallahi su ne ƙarfin kashe mun kuɗi. Haka aka riƙe mu hannu hau kan step ɗin. Da ne waƙa su suka dinga zuba mun da kuɗin su wallahi. Akwai Imeci ya miƙe ya liƙa min 100,000. Ya haka zai kuma ciro wata bandar ɗin wani lalatacce ya janye shi. Wallahi karki ci wasa. Ina gama waƙan na sauko zan yi ƙasa yar rufa ya miƙe ni tare ne rungume ni. Na ci kai ga na zama gurgu. Amma yar mota dai ko da mara batir ne ma ka bani a riƙa tura mun. Ce a wallahi zan baka mota. Har yanzu. Kamar ani gobe har zai zo garin nan mun yi taron a stadium.
Ai yanzu na tabbatar zai ga wannan bidiyon.
Wallahi har yanzu mota bata fito ba. Na rasa zan tara. Yi mun hanya ce gurin.
To jama'a, dan Allah ku yi mentioning Gwamna Nasiru El-Rufa'i. Alƙawarin da ya yi wa Alhaji Shehu Ajilo yana nan yana jiran shi.
Wallahi na jira.
Kada ku manta, ku yi ta danna, ku yi ta mentioning ɗin shi har lokacin da zai
Wallahi rake nake ba shi kadai ba ne.
Kin ga Matawalle Maradin?
Ta.
Lokacin yana ɗan majalisa ya kira mu taro a Nagarta. Na fara Bello Matawalle Maradin. In baka sani ba yau ka sani. Amma waƙa ta ƴar ƙarama ce, ban kai ga Alhaji Shata ba. Shata su ne manyan waƙa. Sai ya aiko wani yaron shi ko kuma abokin wani Usman ɗan Kalili. Ya liƙa min 50,000 ya sake ci gaba da waƙa. Ya sake aiko ya ce ya bani mota. Nagarta ma ya ba su mota. Wallahi yau ya kai shekaru tun yana ɗan majalisa har yanzu shi ma bata fito ba.
Shata ya ce kuɗi baya sa yi wa mutum waƙa. Kai kuma haka ne?
Wallahi Hajiya Hadiza, ina sauraron halanka ne. An sha tambaya na a ce wai kana rubuta waƙa? In ce in kaga takarda hannuna zama wani kamfani ne waƙa su bani a rubuce ga abin da suke, ga abin da suke, ga abin da suke. Kin gane? Rahazul ina in tsaya in kalle ka da mutuncinka da alherinka da addininka da ƙaunar jama'anka, in dai haɗa ka da abin da na fahimta iya fahimta ta. Yadda wani da ya ji ƙasar ɗin zai tsaya ne aka yi ta kallon ka haka. In ya ga abin da na faɗa haka take sai ya dama mai waƙan na ya faɗa hakan yake. Kuma wallahi tallahi kuɗi Hadiza sukan zo su ƙare.
Haka.
Sukan zo su ƙare. Kin gane? Amma in mutum yana ƙaunata, wallahi tallahi Hadiza ina ƙaunar shi.
Alhamdulillah.
In baka zauna da musamman ka da za ka zauna?
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
In baka zauna da mai ƙaunar ka ba da za ka zauna?
Haka ne.
Lokacin da yar Ma'azu isa a kira ni a kanki a wani tara. Ke a nan garin akwai wani yaron da shi sai ya kai ni har gidanki na gaishe ki.
Allah sarki.
Tsakanin da Allah. Kin ma san yaron. Ana ce mishi Abubakar, ai wane ne ma? Yaron Amina Ala ne, Kabiru, Kabiru.
Haka.
Ya ce wallahi zan kai can sai kun gaisa da Hadiza. Na ce to Allah ka lokaci. Allah har lokacin bai zo ba.
Gashi kuma Allah ya.
Kawai sai ji kiran yar Ma'azu ya aiko ana san gani na. Na ce shi da kanshi ya ce to zan je.
Alhamdulillah.
Na ce wallahi zan je. Ga mu kuma Allah ya kama gurin.
Sosai kuwa.
Wannan shine muna muku godiya mai yawa.
To, baba, misali a yanzu da za baka dama ka gyara wasu abubuwa da kake ji ko kake gani mawaƙan zamani suke yi, me kake tunanin za ka gyara?
To, gyaran zai iya gyaruwa tun da mawaƙan zaman nan an ce Allah shi ke da zamani. In ka ƙi su ka ƙi kanka. Lokacin su ne. Allah ya tsaye da tauraron su. Ni ko ƙoƙari ke shiga ƙarƙashin inuwar tauraron. In ci arzikin mai arziki. Kin gane magana ta? In na ce ma za mu gyara, to shi tafiya ta tafi. Tun nan ba gashi yanzu ga hada farin gashi. Ki gani? Kuma wallahi wallahi nake gaya miki da Amina Ala ɗin nan da El Ma'azu sun yi sai babban waya ma sun haɗa da wannan Kabiru Ala ɗin.
Haka.
A tace waƙoƙi na a sasa cikin waya. Suka ce duk wanda ya kira ya buɗe WhatsApp na shi ga wayanka ko dariya kai sai kamfanin can sun cire maka wani abu. Kin gane? To ga su daban dangansu ne. Dan da su ganin El Ma'azu har kuka na yi. Kuka na yi ina gaya miki gaskiya. Kuma sai dai a gyara na da waƙoƙin da. Dan yanzu ba zan iya zuwa wasan ƙauye ba. Allah ka tara jama'a wani zai je gida yanki na su cire shi. Ko kuma ana cikin harka arziki yan bindiga zo garan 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 kun mutanen watsi. Shi yasa in kana buƙatan waƙa aiko da kuɗin ka mu je mu biya studio a yi maka a tura maka. Tunda a zaune haka zan iya yi amma a miƙe dai a rausaya ne. So sai giwa ta warke tukuna.
Insha Allah.
Allah ya sa haka, amin. Allah ya sa haka.
Mutane biyu zan kira maka sunayensu. Sannan za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Gwamnan jihar Kaduna Makarfi ko kuma marigayi sarkin Zaria.
Wanne? Shehu Ɗan Idi. Shehu Ɗan Idi. Na san Shehu Ɗan Idi tun yana hidimarsa. Wallahi. Makaro kuma tun muna makaro, ni ma ɗan makaro ne yanzu. Tunda tsakanin ɗan guzu da makaro kilomita 3 ne.
Haka.
Kin gani? Lokacin da yake kamfe ɗin shi na zo. Yana gab da zai sauka kuma ya ce Allah ya taimake Excellency. Gashi lokacin ka ya kusa yi. Ba ni da gida a Kaduna ya ce Allah shi wai daga sai kake yi? Duk sanda ganka a Kaduna daga ɗan guzu kake zuwa ce wallahi. In na samu business ɗin zan kwana sai in je Marbanci zan kwanciya ta. Ya ce to a je a samu gida. Sai na kira wannan ce mai isu na tsiga. Na ce kai ga Makarfi ya turo musu miliyan 5. Amma gaskiya ni gida nake son saya. Shi to akwai wani gida ko a nan unguwan Kanawa wanda wani malami ya tashi ya koma shi ke limancin masallacin zangon Daura. Sun suka na samu na sai gidan nan Yanzu iyali na na can a ciki. Wallahi ni da ɗan guzuri zan je Asabar, Lahadin sa a tuka na kai ni in je in gaisuwa.
Wani irin shawara za ka iya ka ba wa matasa masu tasowa mawaƙa waɗanda suke kallon ku, suke so su yi koyi da ku?
Ta biki sani ba wallahi. A cikin ɓangaren ku na 'yan fina-finai, ɓangaren ku na mata, maimakon ta biki ba ta sani ba za ta biki ba. Irin gayan da yake za ce ita ma shi ta dole. 'Yan mawaƙan mu na yanzu ɗin, yaran ƙasa ƙasa sai su ki masu biyayya.
Haka.
Mun fara wani magana a can wani guri a waje da wani yaro ya kasa takalmi mai kyau, kasa riga mai kyau, shi ma dole zai sai ya sa. Bai tunanin kai ƙila ba waƙa kaɗai ka sa mai ido ba.
Haka.
Ƙila kana domin business.
Da kake.
Ƙila ma noma kake a wani gurin can a saƙo, shi bai sani ba.
Haka.
Shi ya ɗauka ai waƙa ce kawai. Waƙa lokaci ne.
Lokaci.
Ni in buɗe bakin ce na daina waƙa ne ba zan ce ba. Da ita aka sani.
Haka.
Ko na zama limamin Madina sai an ce mawaƙi ne da.
Ba zai canza ba.
To amma in aka ce zo zan je, in ba a kira ni ba wallahi ko 'ya'ya kake bayarwa ba zan zo ba. In ko ka neme ni zan zo.
Alhamdulillah.
In baka neme ni ba alba'uwar lafiyar mama. Na waje ɗaya zo na wallahi Hajji Hadiza.
Mun gode sosai. Mun gode da zuwa kuma mun gode da amsa gayyatan.
To alhamdulillah.
Mun gode sosai.
Alhamdulillah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Alhaji Shehu Ajilo. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, ku danna mana ƙararrawa. Idan akwai tambayoyi ko mutane da kuke so a gayyato muku, bismillah, zaure nan naku ne. Thank you.
Yanzu haka take so a ƙara kiranta makeup fi sabilillahi? Ta kashe wayar ma.
Yanzu shikenan babu makeup babu hoto?
Akwai inda za mu je ki kalli makeup ɗin fuskata a ɗan ƙanƙanin lokaci aka min. Sannan suna yin photoshoot ɗin da kuke so ku yi, duk abin da kuke so suna yi.
Na samu abin posting. Yau akwai update.
Bayan gurin ɗaukan hoto da kuma makeup studio da muke da shi. Muna kuma da apartments da muke bayarwa domin biki, suna, birthday party ko kuma zaman ango da abokanansa ko kuma amarya da ƙawayenta.
Za ku iya samun mu a number SSQ4 SMC Quarters, unguwar Dosa, Kaduna State, Photo House.
To baba, akwai allon da zan kawo, za ka samu hannu. Duk wanda ya shigo mukan bashi ya sa mana hannu.
To amma fa shi ne kin ga wannan hannun?
Eh.
Baya iya riƙe biro.
To.
Ko mota yanzu bana iya tuƙawa. Kuma ba ku zo da abin dangwale ba.
Ko zan sa ko in rubuta maka?
Kin sa S.
S.
Shikenan sai ki sa M a gurin.
M?
Shehu Mamman.
Ta.
Yayi haka?
Yayi.
To shikenan.
Mun gode sosai. Bismillah.
To Allah ya samu dace.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan program nan. Mu haɗu a episode na gaba inda za mu kawo muku wani sha'ararre, kuma na tabbatar za ku ji daɗi. Thank you.